Kana son ka iya dimension, dole ne, dolen dolen ka ka sa waɗannan abubuwan a kanka. Misali, bari mu bada misali. Dimension za mu nemo na velocity. Bari mu sa velocity. So velocity, farko abin da za ka fara yi shine ka fara nemo definition na velocity. So mai velocity yake nufi? Za ka ce velocity yana nufin distance divided by time. So abin da velocity yake nufi kenan. So saboda haka, menene dimension na me? Na distance. Dimension na distance shine me? Shine L. Menene dimension? Dimension na me? Na time. Dimension na time, kamar da muka gani a nan, shine me? Shine T, capital letter T. Saboda haka dimension na me? Na velocity. Dimension na velocity zai kama kenan distance over time shine L over T. So zai zama L over T. So ko kuma mu rubuta shi a haka, L, this is L per T. Kaga ba wahala, cikin sauƙi kenan. Farko za mu fara cewar menene definition na acceleration. Za mu ce definition na me? Acceleration. So me definition na acceleration? Acceleration daidai yake da me? Daidai yake da change in velocity over time divided by time. So wannan shine definition na acceleration. So ba za ka san menene dimension na acceleration ba sai fa ka san dimension na velocity. Saboda haka yanzu za mu ga menene dimension na velocity. Change in velocity, so za mu ɗau velocity ne, nan kuma ga time. So quantity ɗinmu guda biyu ne. So menene change in velocity, dimension na velocity? Velocity is equal to L per T, L divided by T. So yanzu kuma menene dimension na time? Gashi nan, yanzu mun ga dimension na velocity. Dimension na time shine me? Dimension na time, kamar yadda muka faɗa, shine L. Saboda haka yanzu zaka kuma nemo dimension na acceleration. Saboda haka dimension na acceleration is equal to velocity over time. Shine dimension na velocity shine L per T over dimension na me? Na time. So za mu iya rubuta wannan a haka, is equal to dimension na velocity, that is L divided by T, sannan divided by T. So a nan case ɗin shine muna da division guda biyu, hawa biyu, saboda haka mun ware su. Na farko wannan yana matsayin dimension na velocity, sannan divided by time shine dimension na acceleration. So a dokar lissafi za mu iya canza wannan na tsakiyan, wannan kenan division, mu mai da shi me? Mu mai da shi multiplication. So idan muka canza, sai wannan mun mai da shi reciprocal. Wato a aikace abin da nake nufi shine idan na ce L divided by T, kamar yadda yake a nan, ban canza komai ba, amma a nan zan canza mai da shi multiplication. So wannan ya koma multiplication. In ya koma multiplication, shi kuma wannan zai dawo haka, 1 over T. Wannan doka ne na lissafi. So kun ga L over T times 1 over T. So saboda haka wannan sai mu ce L times 1 zai zama L, sai T times T zai zama, ga dividing sign, wannan dividing sign mun sa shi, so L per T zai zama T square. So dimension na acceleration daidai yake da L over T square, that is L per T square. Muna iya rubuta shi a haka, L per T square. So wannan shine dimension na acceleration. So haka kuma in za mu nemo dimension na force, ba zai yi ka nemo dimension na force ba sai ka fara nemo dimension, sai ka san dimension na acceleration. Haka ma ba zai yi ka san dimension na acceleration ba sai ka san dimension na force. So dimension na force, farko mu fara da definition. Definition of force. Force daidai yake da mass times acceleration. Force daidai yake da mass times me? Acceleration.
Mass times acceleration. Kaga sai mun san dimension na mass, sannan mu san dimension na acceleration. To shikenan, menene dimension na acceleration? Yanzu muka nemo dimension na acceleration is equal to me? Muka ce L per T square. Haka muka ce dimension na acceleration. So menene kuma dimension na mass? Sai mu ce dimension na mass is equal to me? Mass daidai yake da me? Daidai yake da capital letter M. So yanzu abinda za mu yi kawai mu multiplication na dimension na mass da dimension na acceleration, shine mun samu dimension na force. So saboda haka dimension na force is equal to dimension na mass, which is m, is equal to m times me? L per t square, dimension na acceleration. Yanzu kun ga dimension na force yanzu daidai yake da m L per t square. So this is dimension na force kenan. Shi ma mutum ya riƙe shi aka ba tare da bata lokaci ba. Sannan na gaba, abin da na ce saboda gudun lokaci, shine za mu nemo dimension na pressure. Dimension na me? Na pressure. So saboda haka farko mu fara menene definition na pressure. Pressure daidai take da force over me divided by area. So ita ma pressure ba za ka san dimension ɗinta ba sai ka san me dimension na force, sai ka san me dimension na area. So dimension na force divided by dimension na area shine zai bamu dimension na me? Na pressure. So saboda haka bari mu fara nemo dimension na force. Dimension na force dama yanzu muka neme shi, gashi nan, L per T square. Barin sa under, barin sa layuka guda biyu. Saboda haka force, dimension na force daidai ke da me? M L per T square. So menene dimension shi kuma na area? Dimension na area, a bidiyon da ya gabata na faɗa, dimension na area daidai yake da me? L square. Saboda haka in mun haɗa duka biyun, dimension na force divided by dimension na area, shine zai bamu dimension na pressure. Saboda haka dimension na pressure is equal to dimension na force, which is m L per T square, divided by L square. So a nan muna da L guda biyu a ƙasa, L power 2 a ƙasa da kuma L power 1 a sama. Wannan tana da 1 kenan, amma ba sai na sa ba, na sa rikici. Saboda haka nan muna da L ɗaya ta shiga ta kashe nan, nan ma L ɗaya ta kashe nan. Saura L guda ɗaya a nan kenan, is equal to M. So tunda wannan ta fita, saura wannan mun samu guda ɗaya. Zai zama L power minus 1, sannan T power T yana nan yadda yake. So wannan ne zai ragu tunda sama zai dawo zai zama minus 1. So wannan shine dimension na me? Dimension na pressure. So.